Ƙungiyar Lauyoyin Najeriya NBA ta tabbatar da cewa zaɓen ta zai gudana kamar yadda aka tsara a ranar Asabar 18 ga watan Yuli, duk da tsoma bakin hukumar tsaro ta farin kaya waton DSS da ya shafi kamfanin da ke kula da gudanar da zaɓen. A cikin wata sanarwa, ƙungiyar ta ce an kammala dukkanin shirye-shiryen da suka dace domin gudanar da zaɓen tare da tabbatar da cewa komai ya tafi yadda aka tsara. NBA ta bayyana cewa an ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da cewa babu wata matsala da za ta kawo cikas ga gudanar da zaɓen, tare da nuna cikakken ƙwarin gwiwa kan sahihanci da amincewar tsarin zaɓe. Har ila yau, ƙungiyar ta yi kira ga dukkanin membobinta waɗanda suka cancanci kada ƙuri'a da su fito cikin lumana tare da bin doka, tana mai jaddada aniyarta ta gudanar da zaɓe cikin gaskiya da adalci da kuma tabbatar da sahihancin zaɓe tare da bin duk wasu ƙa'idodin da suka shafi dimokuraɗiyya na harkar aikin lauya. Ƙungiyar ta kuma tabbatar wa mambobinta cewa za ta ci gaba da sanar da su duk wani ci gaban da ya dace domin tabbatar da an gudanar da zaɓen cikin nasara ba tare da wata tangarɗa ba. Daga birnin Kebbi, Usman Bello, Skylight Media 101.